Salamu alaikum wa rahmatullah. Iyayenmu sun ce mai buhun gishiri bai ji tsoron ruwan sama ba, ballantane mai ɗauke da kwandon gauta. Wato a cikin kwanakin nan akwai abubuwan da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya wanda hankali bai ɗauka ba. Alal misali, akwai yaudara da aka shiga ciki na maganan sulhu da barayin daji. Wannan sulhun, a bisa ga ka'idodi na sulhu a duniya, ba a taba an samu wani abu kaman haka ba. Malaman addini waɗanda suka ba da kai bori ya hau ba domin ta manufa na nema wa al'umma mafita ba, illa domin kare muradin shugabanninsu na siyasa, sun bar mambari, sun fada a cikin wannan yaudara. Ana kai da kawowa tsakanin dazuzzuka da jami'an tsaro suna rakiya, ana dawowa a sake bidiyo da su fina-finai na kwaikwayo da kuma na tashin hankali da rashin kunya. Abin da nake so in gaya wa mutanen Arewa shine ba a ci Arewa da yaki ba. Al'ummanmu gabaki ɗaya a Arewa babu wanda za a ce an ci wani da yaki, babu. Turawan mallaka sun zo ma sanda suka goga da iyayenmu, da suka ga ba za su yi galaba ba, suka canja salo da lalashi da yaudara kafin aka samu aka shawo kan iyayenmu. Yau an samu 'ya'yan Arewa waɗanda suke cikin gwamnati, wanda iya saninmu da al'adunmu da abin da kuma muka gada daga iyaye shine duk wanda ya samu kanshi a gwamnati wakili ne na al'umma. Amma yanzu muna da wakilai ne na aljihunsu da matayensu da 'ya'yansu da iyalansu. Waɗanda aka zaba sun kawar da zama Abuja, sun ɗibi 'ya'yansu sun koma ƙasashen waje. Aikin da suke yi wa Arewa shine in 'yan majalisa ne su je can suna rawan kakansu, in ya shigo suna rawa suna mishi waƙa. In ya biya musu bukatunsu su kawar zuwa ƙasashen waje ko Dubai, bayan da suka gama yawon siyansu za su dawo su yi umura su dawo gida. Wannan shine irin shugabannin da muke da shi. Mazabansu ma ba su lekawa, babu ruwansu. Aikin da suke ma Arewa shine su fidda kudade su ba matasa, su ba su ƙwaya, suna zagin manya, suna cin mutuncin Arewa. Mun san mawaka a Arewa su suke gaba da juya al'umma, domin suna aika da saƙon al'umma da wahala da halin da al'umma ta samu kanta cikin wakoki. Tasirin mawaka a al'umman Arewa tana da ɗimbin yawa. Allah ya ji kansu Ɗan Kwairo, Allah ya ji kansu Mamman Shata, Allah ya ji kansu iyayenmu Da sauran mawaka waɗanda suka yi amfani da wakokinsu sun haɗa kan Arewa kuma sun kawo zaman lafiya Arewa. Ba irin mawaka na Allah ya isa Allah tsine da muke da su yanzu, da sun je sun karba dala kawai, in sun hau jirgi sun dawo, sai su hau waka na yan kwaya cewa Arewa babu korafi. Har waɗansu su ma sun je sun koye harsuna na azalumai waɗanda suke cin mutuncin Arewa, sun zo suna wakoki da shi. To ba za mu ce muku komai ba, don me wa murfu baya cin tugaya ba. Sai dai ina so in karfafa wa mutanen Arewa, babu wanda zai ranzane mu, babu wanda kuma zai ci mu da yaki, babu wanda kuma zai ci mu da siyasa, ba shi. In ma in kun ga dama ku haɗa baki da yan bindiga su kwashe dukan al'umma na Arewa su kai daji, za a kada ku. In kun ga dama ku saye duka shugabannin addininmu, ku mai da su su zama madugun yakin neman zabenku, duk da haka za a kada ku. Domin wannan Arewan Ubangiji Allah ne ya shimfiɗa ta, kuma ya shimfiɗa al'ummai daban, kabilu daban, addinai daban-daban. Babu wanda ya taɓa ya ɗaura ɗamaran yaki da Arewa, ko ta yunwa, ko ta dabanci, ko ta siyasa, ko ta wani iri, ya yi nasara kan Arewa, ba a yi mutumin ba. A duba tarihin shugabannin kasa na Najeriya, duk wanda ya wulakanta Arewa, an wulakanta shi, Allah ya wulakanta shi. Don haka waɗanda suke sayayyen mutane masu kishin wannan al'umma na Arewa, kada a yaudare ku, kada a ranzane ku, wai domin waɗansu yayanku sun je suna gwamnati na zalunci, suna raba dukiyan jama'a, suna maganganun banza, ku damu, babu. Malam Aminu Kano babanmu ya ba da shawara, ya ce idan ka dafa wa mutum sani ya hau sama, kuma da yake sama sai ya tufa maka miyau a kai, ya ce kada ka yake shi ba. Wannan madafan da ka kama ya hau, ka ɗauka abunka ka aje a kasa ka zauna. Lokacin sauka ya yi zai yi dungura, ko ya zai yi, to dabaran shiga rijiya rage ga mai tona. Amma ko kare kana so, sai ka sake dafa wa ya hau sama ya karbe shi. Waɗannan shugabannin siyasa na yanzu, abin da za mu yi musu kenan. Don haka yayan Arewa da suke fita su ce wai an riga an ci Arewa, ba a yi komai ba. Kuma kada wani ya razana. Na ji kungiyan wayarwa Nigeria kai, wato National Orientation Agency, ta je tana tara matasa na Fulani a Bauchi, tana gaya musu su goye bayan gwamnati, idan ba su goye bayan gwamnati ba, za a ayyana su yan ta'adda. Ai dama mutanen Arewa su ne yan ta'addan. Su Turji da sauransu su ne yan kasa na wannan gwamnati. Mun san da wannan. A yaushe kuma kuturu da Allah za ku ayyana mu yan ta'adda yaushe? Saboda haka ku matasa, kada ku saurata kuma kada ku razana. Wannan kasan Allah ya baku, ya zama dole ne mu kare shi. Ku sa ido ku gani, ni ba waliyu ba, ni ba annabi ba, ku sa ido ku gani cikin yardan Allah, waɗanda suke zuwa su karba kuɗi dala su dawo su ci mutuncinku, za ku ga abin da zai faru da su. Amma 2027, wannan gwamnatin ba za ta tsallake ba. Ko menene ta yi, ba za ta tsallake ba.
In shugaban kasa na ya ga dama ya ɗiba kuɗi ya saye 'yan yunwa su fita wai suna neman shugabanci domin su raba kan arewa, kanmu ba zai rabu ba. Kowane ɗana kirki ya san ƙofan gidan ubansa. Da in ba shege ba, ba dai sai da gidan gado ba. Saboda haka mu mutanen arewa ne, ba mu sane kowa ba. Amma duk wanda in ya fita zai wulaƙanta arewa ko ya ci amana arewa, zai gan shi a ƙasa kare da ranar biki. Don haka matasa, ku jajirce. Iyayenmu sun jajirce, shine suka yi nasara. In mun jajirce, za mu ga bayansu. Wasalam.